Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Mutane shida ne suka mutu a cikin wani jirgin ɗaukar marasa lafiya da ya haɗari a birnin Philadelphia na Amurka, a cewar shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum. Duk waɗanda ke cikin jirgin sun fito ne daga Mexico. Waɗanda suka mutum sun haɗa da wani yaro da ke karɓar magani a wani asibitin Philadelphia da mahaifiyarsa. Akalla mutane shida a ƙasa sun jikkata a hatsarin na ranar Juma'a. Shugaba Sheinbaum ta bayyana ta'aziyya da safiyar yau Asabar a cikin wata sanarwa ta dandalin sada zumunta na X. Ta ce, "Na yi imanin mutuwar wasu 'yan Mexico shida a haɗarin jirgin sama a Philadelphia na Amurka. Hukumomin ofishin jakadanci na ci gaba da tuntuɓar iyalai. Na nemi sakataren harkokin waje ya tallafa da duk abubuwan da ake buƙata," in ji ta a cikin wata sanarwa da aka rubuta cikin harshen Spaniya. Jirgin na jirgin marasa lafiya ya ɗauko wani yaro da ya kammala jinya asibitin yara na Shriners da mahaifiyarsa da wasu mutane huɗu. Jirgin ya faɗo ne a wata unguwa a birnin Philadelphia jim kaɗan bayan tashinsa da yammacin Juma'a, inda ya haddasa wata gobara da ta laƙuma gidaje da dama. Hukumomin lafiya a ƙasar Sudan sun sanar a ranar Asabar cewa wani harin da wasu 'yan bindiga da ke yaƙi da sojin ƙasar suka kai a wata buɗaɗɗiyar kasuwa a birnin Omdurman na ƙasar Sudan ya yi sanadiyar mutuwar mutane 54 tare da jikkata wasu da dama. Harin da dakarun RSF suka kai a kasuwar Sevren ya kuma jikkata wasu aƙalla 158, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar a cikin wata sanarwa. Wannan dai shine na baya-bayan nan a jerin mummunan hare-hare da aka kai a yaƙin basasar da ya addabi ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka. Babu wani bayani kai tsaye daga RSF. Khalid Al-Nasir, ministan al'adu na gwamnati, ya yi Allah wadai da harin, yana mai cewa waɗanda suka jikkata sun haɗa da mata da yara da dama. Ya kuma ce harin ya haifar da ɓarna mai yawa ga kadarorin 'yan kasuwa masu zaman kansu da na jama'a. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce wannan laifin na ƙara nauyin zub da jini kan mayaƙan, yana zama cin zarafi ga dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar likitocin Sudan ta yi Allah wadai da harin na RSF. An ce harsashi ɗaya ya kai 'yan mitoci daga asibitin Alno, wanda ya samu mafi yawan waɗanda suka jikkata daga harin kasuwar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a Pakistan sun faɗi yau Asabar cewa ƙalla sojoji 18 ne aka kashe a wani harin da 'yan tawaye suka kai cikin dare a kudu maso yammacin lardin Balochistan, wanda ke zama ɗaya daga cikin ranaku mafi muni ga jami'an tsaro a 'yan watannin nan. Sanarwar da rundunar sojin ta fitar ta ce an samu asarar rayuka a gundumar Kalat a daren Juma'a, lokacin da 'yan ta'adda suka yi yunkurin kafa shingayen hanya a yankin, kuma nan take jami'an tsaro suka mayar da martani kan abin da suka yi wa lakabi da aikin ta'addanci na matsorata. Rundunar sojin ƙasar ta ce akalla maharan 12 ne suka mutu a faɗin da ya biyo baya ofishin ministan Pakistan Shehbaz Sharif da ke Islamabad. Ya kuma yi Allah wadai da harin da aka kai kan jami'an tsaro cikin dare, wanda ya kashe akalla 'yan ta'adda 11 tare da lalata maɓoyarsa a ranar Asabar, a cewar sanarwar sojojin. Daga ƙarshe, shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa yau Asabar ɗinnan cewa Venezuela ta amince ta karɓar dukkan bakin haure 'yan ƙasarta ta Venezuela da aka kama Amurka ba bisa ƙa'ida ba, tare da biyan kuɗin safararsu. Venezuela ta amince ta karɓi duk wasu 'yan ƙasarta ba bisa ƙa'ida ba da suka yi sansani a Amurka su koma ƙasarsu, ciki har da 'yan ƙungiyar Tren de Aragua, in ji Trump a cikin wani saƙo da ya wallafa akan dandalin Truth Social. Ya ce Venezuela kuma ta amince da samar da sufuri. Gwamnatin Venezuela bata ba da amsa kai tsaye ga buƙatar yin sharhi ba. Wakilin Amurka Richard Grenell ya gana da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a ƙasar a kudancin Amurka ranar Juma'a. Sa'o'i kaɗan bayan ganawar tasu, an sako wasu Amurkawa shida da aka yi garkuwa da su ko ake tsare da su, an dawo da su Amurka daga Venezuela.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma.
Bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. A yau muna shiri na ƙarshe a maudu'inmu da muka tattauna rahoton da Bankin Duniya ya fitar, inda ya ce Najeriya ita ce ƙasa mafi cin bashi a nahiyar Afirka. Kuma muka samu manyan baƙi da suka shigo zauren domin yin bita akan wannan maudu'i. Yau za mu ji amsoshin tambayoyi da mahalarta zauren suka yi daga bakin manyan baƙin da za mu fara da ɗan malikin Kebbi, Alhaji Musa Abubakar.
Kamar yadda kake magana kan kasafin kuɗi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, ni ina ganin kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nashi kasafin kuɗi ya yi dama dama. Dalili na, ina ganin shi ana taka turta da shi, in ya kai majalisa ba su yadda ba, bai aiwatarwa, sai dai ai ta bin hanyoyi har su yadda. To amma shi wannan ina ganin kusan zan ce wannan aiki ma da aka ba da tiriliyan 10 sha wani abu ɗin nan ba a ko kai shi majalisa ba. Kuma wannan aiki na tiriliyoyi, ina jin to mun taɓa samun shugaban ƙasar da ya yanke cibi irin shi. So game da kasafin kuɗi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban ƙasa na yanzu, a shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutane abokan aiki bai samu ba, amma yana dama. Kuma har gobe muna cewa in ma dai kana da damar kabbari an kai abin da an kai, za a ce laihinka ne. Amma dai duk da haka shi kuma shugaban ƙasa Tinubu shi ma akwai nashi rawar da magani ya dan fara yi. Don misali ai Hausa sun ce a ta muna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Misali ai lokacin da aka zo abin nan na ministoci da sauri ai ya canza wasu, wanda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari shekara 8 ya yi. Ko da ke mu ji dalilan canza wa'annan din ba, amma duk da haka dai zai sa wasu ministocin su dan shiga taitayin su. So akan wannan dai ina ganin kowa da irin nashi, amma dai akan kasafin kuɗi muna son shugaban ƙasa na yanzu, 'yan majalisa su dinga ja ma shugaban ƙasa na yanzu birki akan kasafin kuɗi da kuma cin bashi.
Mun gode ɗan malikin Kebbi. Ga masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu zai ba mu amsoshi.
Shi tattalin arzikin ƙasa ba rocket science ba ne, wato kamar yunwa ne da cin abinci. Zaka ga yaro kawai da ya ji yunwa zai yanka kuka ne kawai, uwan kuma ta sa abin da yake nema. To tattalin arziki da masu tafiyar da shi da abin da Yasmin ta magana a cikin shi abin tausayi ne. Wani lokaci mukan yi ƙoƙari mu faɗi gundarin shi saboda yanayin tambayan da aka yi. Ka fahimta ko? Budget of priority, duk duniya ana budget, amma abin da zan yi ɗoriya a kan shi shine akwai economic team, gaskiya ne, amma ba ta kan abin da yake a rubuce ake aiki ba. Saboda in ana aiki da abin da yake a rubuce da kuma doka, an ce za a samar da ilimi, kaga akwai makaranta, akwai facility, akwai kuma wasu abubuwa za a samar da su. Ka kalli Niger Republic, suna ƙoƙarin sake tarihinsu ne, saboda idan baka sake tarihin ka ba ma akwai matsala abin da kake yi. Waɗannan abin da muke faɗa, duk abin da ke wahalar da mu da kaga za mu yi zufa muna ta bayani game da tattalin arzikin ƙasa, ka ga babu. An ce maka kawai in ka ƙara kuɗin ruwa masu zuba jari za su zo su zuba, kawai da shi ka dogara. Amma baka kalli in ka ƙara kuɗin ruwa mutane za su rasa abinci, ƙarfin su zai ƙare a kasuwa, kamfanonin cikin gidan za su daina aiki. Duk baka kalli waɗannan ba, kai kana kallon abin da zai shigo gidanka. Kamar ɗanka ne a gida a ce a ai ka manta da shi, in ka ilmantar da na waje za su zo su ilmantar maka da na gida. To irin wannan tunanin ne.
Yanzu zan ba Honorable Abubakar Yahaya Kusada na'urar magana saboda ya ba mu nashi bayanai kan tambayoyin da aka yi. Bismillah, Honorable.
To, bari in fara magana kan abin da ɗan uwa ya koka a kan shi dangane da alaƙar shi da hukumomin fasakori na Najeriya, ma'ana custom. Gaskiya ne yankin mu, musamman ka ɗauka tun daga Daura, Mashi, Mai Aduwa, wurare ne inda ake samun waɗannan aya ɗin. Kuma da asalinta, kamar yadda aka sani, kowa ya sani, daga Nijar ake shigo da ita. To amma mutanen mu yanzu da yawa sun tashi suna noma ta cikin gida ce. Zan yi mamaki ƙwarai da gaske idan aka ce yau abin da ake nomawa a cikin ƙasar nan kuma kwastam sun kama shi, domin babu wata doka da za ta sanya a ce safarar abinci daga wata jiha zuwa wata jiha a ce hukumar fasakori ko kuma kwastam tana kama wannan abun da zama cewa wani abu ne na laihi, in dai ba wani abun laihi aka samu a ciki ba. So wannan wani abu ne bako a wajena wanda gaskiya ban san shi ba, kuma ba na ɗaukar cewa ita kanta hukumar kwastam tana cikin hankalinta za ta ɗauki wannan abun a matsayin laihi. A ce a ɗauko aya daga Dutse ko daga Mashi ko daga Mai Aduwa A ce a zo za a taho da shi Abuja, a ce a kama shi, kamar ka ɗauko tumatiri ne, kamar ka ɗauko tattasai, bai da bambanci da masara. So kun ga duk wani abu ne wanda yake abincin mu ne a cikin ƙasa, wanda dama inda aka noma shi kila daban, inda ake amfani da shi daban. So wannan gaskiya bako ne a wajena, kuma ina tabbatar maka da izinin Allah za mu bincika mu ga me ya sanya ake samun waɗannan abubuwan. Idan akwai wani abun da kuke yi, ko kuma wasu daga cikin ku, saboda ana samun ɓata gari, ta yiwu wasu daga cikin masu sarrafa abin sukan yi amfani da wannan su sanya wani abin da yake na laifi ne, wanda kuma su hukumar kwastam ɗin kila za su iya bada evidence cewa sun taɓa kama wani abu makamancin wannan. To in akwai wannan, kaga akwai buƙata a samu dialogue, a samu zama da ku da su cewa eh, daga cikin ku akwai masu yin kaza, masu yin kaza, to ba mu daga cikin su. So ya kamata a certify wasu mutane waɗanda za a ba su free access su riƙa tahiya da safarar kayayyakin su domin ganin cewa kasuwancin su ya ci gaba. Na biyu, kamar yadda ka sani, harkar kasuwanci wani abu ne wanda take tafiya da riba da kuma faɗuwa. Sannan kuma jarabawa tana iya kama kowane irin mutum. Yau kai kaɗai ne kenan wannan abin ya faru da kai. Yau idan wani taho daga Kebbi da irin waɗannan kayayyakin, amma shi free ya taho da su tun daga Kebbi har Abuja, bai samu wannan ibtila'in da na kwastam ba. Kaga kenan idan zai saida a matsayin ₦10,000, kai da ka samu waccan jarabawa ya ka zo ka mai da shi 15,000 ko 20,000. Kaga daga nan guririn kai ka haska yadda za a tada abin saboda wani dalili wanda ya shahe ka kai kaɗai. So a nan guririn ma dole sai an riƙa samun fahimta, tunda ba kullum ne wannan asara za ta kasance ba. To bai kamata a ce kullum kuma farashin kayan yake yana ɗagawa ba. Amma dai ina tabbatar maka wannan, in Allah ya so yarda, zan anshi contact ɗinka idan muka tashi, saboda zan yi magana da su, mu haɗa ka da su, ko mu ga yadda za a yi a samu daidaito wajen waɗannan abubuwan. Na biyu, kan abin da ita uwa Yasmin ta faɗa, ɗaya daga cikin abubuwa kila ko biyu haka zan ɗan yi tsokaci a kansu. Magana ƙididdiga ƙasar nan, ba a cewa ba mu da ƙididdiga kai tsaye, domin muna da hukuma musamman wadda take kula da ƙididdigan nan. Sai dai matsalar shine aiki da ƙididdiga ta gaskiya. Wani lokaci akan yi ƙididdiga ne for conveniences purpose kawai, saboda dalilin ana so a cimma wani abu da ake so a cimma a wannan lokacin. Amma da za a ce waɗannan hukumomin yadda suke ƙididdiga za a yi amfani da ƙididdiga ta zahiri, to da ina tabbatar maki da cewa abubuwan da ake tsarawa ɗin za su tafi daidai, kuma za a kamanta abubuwa da yawa. Sannan da yawa mutane ya kamata su fahimta, shi aikin majalisa dole duk wanda yake adawa, wani saboda adawa da wani yake hidin wata magana. Amma shi aikin majalisa duk a duniya gabaki da in dai ƙasa da take practicing din parliamentary system of government ne, wadda take da majalisa, musamman ba kamar ɗin ta majalisar zartawa da majalisar dattawa, mafi yawan aikin majalisa kashi 85 ba a cikin zauren majalisa ake yin shi ba, ana yi ne a committee level. Saboda haka mafi akasari zaki ga wani lokaci tashi tsaye a yi magana akan abin da yake da muhimmanci, wanda in ka yi magana za ta yi amfani, akwai buƙatar lalle a tashi a yi magana. Amma kin yin wannan magana ba shi ke nuna cewa kuma ɗan majalisa bai yin aikin shi ba. A idan ka tafi at committee level, wanda shi ranar duniya ne, ita majalisa yanzu a majalisar da ake ranar Talata ce da Laraba da Alhamis, kwana 3 ne a sati. Amma shi aikin kwamiti har ranar Lahadi inda kama ana yi, kuma cikin dare ana yi. So kun ga kashi 85 na aikin majalisa yana a committee level ne, inda ake gabatar da ko dai meetings ko oversight, ko meeting ko oversight, ko meeting ko oversight. Saboda haka a yi ma su ma 'yan majalisar kyakkyawan zaton cewa rashin tashi su yi magana wani lokaci ba wai laifi ba ne ba. Kila abin da ake magana akan shi wani yana so ya yi ne kawai fo ya nuna ma 'yan constituency cewa ya yi magana akan abu kaza. Amma in ka tace abin ainihin zahirin shi da amfanin shi akan magana, ya kai a zauna a yi magana. Ya kamata mu riƙa saving time, muna yin abin da yake amfani ga 'yan ƙasa, da abin da zai amfane mu, da abin da zai amfani al'ummar mu, ba abin da za mu zo muna yi dan ganin ido ko wani abu makamancin wannan ba.
Da waɗannan bayanai na Honorable Abubakar Yahaya Kusada muka kawo ƙarshen wannan shiri, inda muka yi bita kan rahoton Bankin Duniya da ya ce Najeriya ita ce ƙasa ta farko a duniya kuma ta uku mafi cin bashi a nahiyar Afirka.